Magana a saurara. Yau ake biki na Kadara Autan Ɗan Bunza, Kadara wanda ya samu Agos Gora, wanda a Najeriya.
Alin Ali ya kai Autan Ɗan Bunza wani naushi.
Musa kenan. Wannan ɗan su wannan shi ne ya kamata ya aikin.
Ka gani?
Ka je karɓe shi, karɓi.
Autan Ɗan Bunza ya kai wani naushi. Amma
Shi kenan. Wato na ganka ne. Ta tafi wurin dola.
Alin Alin ya ƙi yadda.
Ko Ali.
Kamar yadda kuke gani a cikin wannan dambe.
Mai tsoron ya faɗi Ya sarar da wuyan bakunci.
Ah! Autan Ɗan Bunza ya dafa fuskarsa.
Yanzu ta ƙare.
Shi ma Alin Alin ya dafa fuskar Autan Ɗan Bunza.
Alin Ali.
Amma dai har yanzu ayya! Autan Ɗan Bunzan ya yi wani irin naushi. Ah! Alƙalin wasa ya ce babu kisa, a cigaba da wannan wasa.
La ilaha illallah.
Kamar yadda kuke gani.
Minti 3 hutu, minti 1.
Dan male tsakanin Aya!
Minti 3.
Autan Ɗan Bunzan ya yi wa Alin Ali wani irin naushi.
Hutu, minti 1.
Amma Alin Alin ya cinye wannan naushi. Masu kallon mu, wannan dambe dambe ne mai ƙayatarwa tsakanin Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus da shi da Alin Ali daga ɓangaren Kudu a cikin wannan shiri namu mai farin jini na Shago Damben Arewa.
Sauran ku.
Aya!
Wannan kai. Kari.
Autan Ɗan Bunza ya sake kai farmaki, amma bai samu daidai yadda yake so ba.
Kada sara. Ali ya kare. Ali.
Gashi nan dai Autan Ɗan Bunzan yana sake aunawa, shi ma Alin yana sake naushinsa, ya naushe shi, amma da alama ya cinye naushin, ya dawo ya cinye naushin. Wannan dabba, masu kallon mu, na gaya muku dabba ne da zai ƙayatar da ku masu kallon mu. Alin Ali yana iya ƙoƙarinsa, amma da ya Autan Ɗan Bunzan ya sake naushin Alin Alin, amma bai same shi a daidai ba, bai same shi a daidai ba. Ya sake cinye wannan bugu, yana iya ƙoƙarinsa.
Tsakanin Ali Ali.
A Autan Ɗan Bunzan kusan shi ne yake ƙoƙari a wannan dambe,
Gaishe ka Ali.
yake kai duka. Shi kuma Alin Alin ya tsare gidansa gam,
Gaishe ka.
ya hana Autan na Ɗan Bunza motsawa.
Subhanallahi. Na naka zaburo kai kallo.
Ya tokare shi.
Lokacin waɗansu babu waɗansu. Lokacin waɗansu
Sun dafa fuska.
Wata rana waɗansu ne ba ku ne ba.
Don haka wannan dambe
Wata rana waɗansu ne ba mu ne ba. La ilaha illallah.
Gashi da alama za a yi rumus. Aiwa, Autan Ɗan Bunza zai faɗi, zai faɗi a wannan dambe. Autan Ɗan Bunza, Autan Ɗan Bunza zai faɗi. Alin Ali ya buɗe wuta, amma buɗe wutar ba ta masa aiki ba.
Kai ɗaya suna dambe. Ramadan, ka ɗaura hannun ka ƙarfe.
Wallahi, ah! Wallahi wannan dambe, masu kallon mu, na gaya muku,
Na isami.
original dambe ne tsakanin Autan Ɗan Bunza da Alin Alin.
Gaishe ka na isami.
Mugun dambe ne tsakaninsu. Ka gani, ya dafa shi, amma Autan Ɗan Bunzan
Ana da kuma rabi.
an yi targe-targe. Autan Ɗan Bunza
Ali Ali.
shi ne yake yin naushi a yanzu.
Ali Ali, Autan Ɗan Bunza.
Shi Alin Alin ba ma ya iya naushin, amma dai damban nasu ba a san
Subhanallahi.
Ba a san macito ba, sai miya ta ƙare.
Gaishe ka.
Dambe, Autan Ɗan Bunza ya ruga da gudu.
Gaishe ka Ali.
Amma dai
Muhammadu Rasulullah.
Wallahi wannan damban naku ya ƙayatar da masu kallo.
Saura kaɗan. Shi kenan.
Alƙalin wasa ya raba wannan wasa, ya daga hannunsu gaba ɗaya, ya ce kowanne ya samu nasara a cikinsu. Ga damban nan tsakanin Ramadan Garba
Lemo layin yan babura don ban
na ɓangaren Jamus da shi da
Layin primary school.
Ƙarfe Maci Ƙarafa.
Za a yi wannan damban da safe.
Da alama Ƙarfe ya koma yadi na 85
Kai kuma za ka ɗebi gudawa da Za a ba kuɗin mota da za ka ɗiba ka je.
na da'irar filin damben nan.
Baba dan mai kuma Ya ga dama kuma ya kwanciyar sarki.
Ya kasu ƙarshe. Amma Ramadan ɗin bai daina bin sa ba.
Baya
Ƙarfen ƙarfe, ƙarfe, ƙarfe da Ramadan, ƙarfe da Ramadan.
Za ta ɓaci Alhaji Kabiru. La ilaha illallah.
Wallahi Ramadan ya auna arziki, amma ƙarfen
Za ta ɓaci.
Ƙarfe ana artabu tsakanin Ramadan da ƙarfe.
Da alama dai damban ya zo da gardama.
Me ka faɗa dan wannan? Tsaya.
Alƙalin wasa ya ce babu kisa.
Tsaya. Tsaya. Ya ce
Amma ga mai girma ciyaman ya shiga tsakiyar fili.
Ya dafa ba ya sa ya ƙara masa. Kuma a dokar dambe in ka ƙara mutum, amma za a tambaye shi, iya ga zai iya dawowa a fesa ruwa a dawo, in ba zai dawo ba a fara kisa. A'a, kar kai magana, kai kake da mu ba. Za ka iya dawowa ko a fara kisa? Za ka iya dawowa? To a fesa ruwa a dawo.
An ce a je a sha ruwa a dawo wannan wasa. Da alama wasan bai kare ba.
Ka san kai mazo.
Inda dokar take shine ta dambe.
Ya baka kuɗi.
Da zarar ka buge mutum ya faɗi ƙasa, To in yana ƙasa ka sake bugunsa,
Ya baka kuɗi dan kai adalci. Da ya ka shiga tsakani sai ka tafi kana ta haka.
To za a dawo wannan dambe. Ba ba da shi ba.
Ya kisa ya ƙara mar.
Saboda ya dake shi da ya faɗi sai ya sake dukansa. Don haka an dawo wannan dambe
La ilaha illallah.
tsakanin ƙarfe da shi da
La ilaha illallah.
Ramadan. Aya, ya sake buge shi. Ramadan Garban ya sake buge shi a karo na biyu.
Malik shirya.
Ya sake buge shi a karo na biyu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ya sake buge shi a karo na biyu. Kai, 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 wannan yaro Ramadan dambansa ya kazanta, ya kazanta dambansa wannan yaro. Sanda ah, Manin Garkuwar Cindo.
Da Allah ya gaban nan.
Manin Garkuwar Cindo shine mai wando
Ƙarfe 5 kun ga da kowa
bulu mai duhu. Shi kuma Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda shine mai wando bulu mai haske da jan kai. Wannan dambe ba a taɓa yin sa a wannan gari ba. Kamar yadda kuke gani, shine dambe na farko a nan garin. Ga shi nan dai Alasan ɗin, Alasan ɗin ya yi wa Manin wani irin duka a wuya.
Kai Alasan.
Amma Manin
Mani shagon garkuwa. Gaishe ka.
ya cinye bugun.
Gaishe ka
Ah!
Gaishe ka lafiya.
Wallahi damban nasu da alama damban, aya, garkuwar ya daki Manin. Manin yana neman ya faɗi, amma Manin ya cinye. Wallahi Manin na Garkuwar Cindo.
La ilaha illallah.
Wai, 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 masu kallon mu. Ah! Wallahi an kai wani irin duka, amma Manin Garkuwar Cindo ya ce ba haka ba, wannan naushi ba abin da zai masa. Kai, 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 wallahi masu kallon mu,
Ga dabban nan an taka.
Wannan dambe na gaya muku yana ɗaya daga cikin shahararrun dambe. Ga nan dai Manin na garkuwar. Alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo. Manin Garkuwar Cindon
Gobe idan Allah ya kai mu. Mani shagon
da shi da Alasan ɗin.
Da shi da Ramadan.
Ga ina ana artabu. Ayya, garkuwar Bago 'Yan Sanda.
Ko batan ba jami'a ba ta yi dan fatawa.
Da shi da
Idan ka tsufa kuma wani gari dan fatawa.
Da shi da Manu na Garkuwar Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa da Alasan Garkuwar Bago 'Yan Sanda. Ayya, Alasan ɗin.
Kaga ta ba algus jami'a kenan.
Wai, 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 wallahi Manu na Garkuwar Cindo. Ayya, ayya, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo ana ta artabu tsakanin Mani na Garkuwar Cindo da hi da Garkuwar Bago 'Yan Sanda, ko Bago 'Yan Sanda. Wai, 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 ah! Wallahi wannan dambe, alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo. Wannan wasa ya zo ƙarshe, masu kallon mu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Na ɓangaren Guramaɗa da shi da ɗan dabar Autan Ɗan Munza daga ɓangaren Jamus. Shi dai Aljanin Yahaya shine mai wando ja, shi kuma ɗan daba Autan Ɗan Munza mai bulun wando. Amma da duka alamu wannan dambe Alin Ali Autan Ɗan Bunza.
Alin Ali.
To gashi nan kamar yadda kuke gani.
Alin Ali, ka ɗaura hannunka. Autan Ɗan Bunza, ka ɗaura.
Wannan dambe dambe ne wanda ba zai je ko ina ba da alama.
Yanzu za a yi a gama. Mai da kuke gani, ɗan daban na Autan Ɗan Bunza shi ne ake kaiwa naushi, har yanzu bai yi naushi ko ɗaya ba. Mai da kuke gani, dabba ne da ake yi a wannan rana a cikin wannan fili na wasan damben gargajiya da ke nan jihar Kano, a cikin shirin mai farin jini na Shago Damben Arewa. Mai da kuke gani, ga damben nan an taka tsakanin ɗan dabar Autan Ɗan Bunza da shi da aljanin Yaya. Wallahi an yi wani irin laushi ɗan daba, ayya ayya sa ana cin kuna kwado. Har yanzu ba mu gane wannan gwani ba. Ayya, ɗan daban ya da daure, shi ma ya daure, sun daure ana wannan dambe. La ilaha illallah. Wallahi masu kallon mu, wannan dambe da kuke gani, dambe da take kayatarwa tsakanin ɗan dabar Autan Ɗan Bunza na ɓangaren Jamus da shi da aljanin Yahaya na ɓangaren Gurmada a cikin da'ira ta 65 ta wasan damben gargajiya, filin wasan damben gargajiya a nan jihar Kano, sun taka wannan dambe. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin wannan shiri namu da muke kawo muku mai farin jini na Shago Damben Arewa. Yahaya na ɓangaren Gurmaɗa da shi da ɗan dabar Autan Ɗan Bunza na ɓangaren Jamus. Wannan shi ne turmi na ƙarshe a wannan wasa, inda za su yi mintuna 3, wanda daga shi kuma wasa na gaba za su shigo cikin wannan wasa. Kamar yadda kuke gani, shi ɗan daban na Autan Ɗan Bunza wayo yake nunawa, baya yin laushi, amma shi aljanin an daki aljani, aljani bil'adama ya daki aljani, gashi nan, amma aljanin ya cinye wannan bugu. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu a cikin wannan shiri na mai farin jini na Shago Damben Arewa, shiri ne da muke kawo muku daga nan. Me ya faru? Da dukkan alama an samu matsala, ɗaya daga cikin 'yan wasan ya samu rauni da alama, amma dai ya goge jini, ya ce kawai a idan ban haka. Shi alƙalin wasan ya busa, ya ce a ci gaba da wannan wasa, tunda shi ɗan wasan ya amince, to ba wani matsala, an ci gaba da wannan wasa a cikin minti 3 na ƙarshe da suke yi. Ga damban nan dai tsakanin aljanin Yahaya na ɓangaren Gurmaɗa da shi da ɗan daba, amma har yanzu dai gaskiya kowanne ya ƙi naushi a wannan dambe. Yawa, ya dake shi, aljanin Yahaya ya buɗe wuta, aljanin Yahaya ya buɗe wuta, shi ma ɗan daba ya buɗe wuta, aljani ya buɗe wuta. Ayya, masu shi ne mai wando bulu, shi kuma Autan Hassan shi ne mai wando yalo. Ga shi nan wannan dambe daga farawa a yaushe akwai dogon inda ya rufe shi da duka. Shagon Dogon Inda shi ne mai gajeren wando. Ayya ayya, Autan Hassan ya faɗi, Shagon Dogon Inda.